Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wasu sirrika ne musamman a cikin Xender wanda cewa ba kowa ya san su ba, sannan kuma suna da matuƙar amfani. Idan kuka biyo mu daki-daki za ku ga abin da nake nufi. Amma kafin nuna muku abin da nake so in nuna muku, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon nan ya burge ka kuma, da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu ba ku ansa. Abin da nake so nuna muku a nan shine akwai Xender tana da wasu sirrika daban-daban wanda ba kowa ya san da su ba. Ilimi yana da yawa, wani zaka ga cewa ya san abu a lokacin da ya sani, wani bai sani ba. To amfanin nuna muku ɗin kenan. Saboda haka wanda bai updating Xendan shi ba yana iya shiga Play Store ya je updating Xendan shi, shine zai iya ganin ire-iren waɗannan sete-sete. Wani zai kasance tashi ta dace, zai ga cewa yayi abun amma bai ba. Saboda haka abin da nake so na muku shine, misali da farko zaka zo ka shiga cikin Xender ɗinka. Misali zaka zo ka shiga cikin Xender ɗinka bayan ka yi update. Idan ka yi update ɗinta kenan, idan ka shiga cikin Xender ɗinka ta buɗe, to bayan Xendan ka ta buɗe kamar haka, wani lokaci za ka ga cewa wasu suna tura Xender, sai ga cewa da sun motsa abun, sai ga sun tura mutum saƙo ya shiga ba tare da sun danna sending ba. To abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga wannan ɗige-ɗigen nan, ga sanan daga nan gefe, za ka shiga kansu. Idan ka shiga ciki, abin da za ka yi na gaba, sai ka danna setting. Idan ka danna setting, ga wani zaɓi nan, kun gan shi da aka ce "Shake device to send". Ka gani, gashi nan a kulle, sai ka zo ka danna open haka. Idan ka danna open, shine ta wannan hanya ne zaka bi idan kana so ka tura mutum sako da kayan marking ɗin shi, kana girgiza wayan kawai abun zai wuce ba tare da ka je ka danna sending ba. Kun ga wannan hanya ne wanda cewa ba kowa ya san da shi ba. Wannan hanya ne ba kowa ya san da shi ba, shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku. Sannan kuma abu na gaba da nake so in nuna muku a cikin wannan Xender, bayan ka zo ka shiga ciki, abu na gaba da nake so nuna muku shine yanda cewa wani lokaci zaka ga kana so ka tura ma abu, zaka tura mutum abu a Xender, bayan kuma ka saba tura mai, sai kai Xendan nan sai connecting, abun ya gagara, ka rasa gane meye dalili. To in ya kasance ka san misali kamar Bluetooth, idan ka tura abu da yawa za ka ga tana storing wayoyin da ka tara, abun yana cika, sai ga ka nemi ka tura abu ya ƙi tafiya. To abin da za ka yi da farko, wurin da ka shiga nan gurin wannan ɗigo-ɗigon, shi za ka sake shiga. Idan ka shiga, sai ka zo wannan setting ɗin, gashi nan inda aka ce setting. To idan ka shiga nan gurin, ga wani wuri nan kun gan shi, clear history, sai ka zo ka danna clear history, sai ka clearing ɗin shi. Idan kai clearing ɗin wannan, shi kenan, da ka je ka sake kai connecting, za ka ga ta yi connecting nan da nan kai tsaye. Shi ma wancan sai ya clearing ɗaya wayar, sai shi kenan za ka ga ta ya rage mata nauyi, sai ka ga abun yayi connecting ba tare da an samu wani matsala ba. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ku, ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku dai a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Sannan in ka manta baka mana subscribe ba, to da Allah ka danna mana subscribe. Nagode.